Da muka tura mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga, daman ya taɓa zuwa wannan majalisar, yanzu ma da ya ƙara komawa, wato ba ma shi da lafiya, baya jin daɗi, amma haka ya taso ya zauna dukkanin wasu kwamitittuka da yake ciki da duk wasu ayyuka da aka ɗora masa, yana tsaye tsayin daka, ba gajiya ba hutawa, har sai ya ga al'ummar Kano ta tsakiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Irin ayyukan da ya zuba na empowerment, irin ayyukan da ya zuba na taimakon makarantun islamiyya, irin ayyukan da ya zuba na taimakon makarantu, irin ayyukan da ya zuba na ƙoƙarin dogaro da kai. Waɗannan abubuwan abun ban sha'awa ne. Kai hatta Sanata Barau Jibrin za ka ga cewa ba magana ce ta jam'iyya ba, magana ce ta Kano. Sun tsaya sun haɗe kansu, suna yin dukkanin wani abu da zai ceci wannan al'umma.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A kasafin kuɗin bana na gwamnatin tarayya shekarar 2024, kasafin da za mu ce mu mutanen Kano bisa ga kyakkyawan fata da kyakkyawan zato, insha Allahu za mu samu abin da muke buƙata. Idan ka kalli yadda sanatocinmu da 'yan majalisar tarayya suka haɗa kansu suke yin aiki tuƙuru a bajet ɗin da aka gabatar musu, dole ne abin ya faranta maka. Mu nan Kano ta Arewa da muka tura mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga, daman ya taɓa zuwa wannan majalisar, yanzu ma da ya ƙara komawa, wato ba ma shi da lafiya, baya jin daɗi, amma haka ya taso ya zauna dukkanin wasu kwamitittuka da yake ciki da duk wasu ayyuka da aka ɗora masa, yana tsaye tsayin daka, ba gajiya ba hutawa, har sai ya ga al'ummar Kano ta tsakiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Haka nan mutanen Kano ta Kudu za mu ce musu lallai sun yi sauyi mafi alkhairi. Wato Sanata Kawu Sumaila, na halarci hatta zaman da ya yi a wasu kwamitittukan, na ga yanayin yadda yake yin ayyukan, wani abun gwanin ban sha'awa a matsayinsa na malami, ko in ce maka aramma, kwamitin da yake jagoranta mai kula da harkokin wasanni. Na ga yadda yake ƙoƙarin su wasannin ya zamto an alaƙanta su da hanyar yin su a karance, fito da wasu fa'idojinsu na ƙara lafiya, sannan kuma da ɗauko wasanninmu na gargajiya wanda aka yi watsi da su, ya ga cewa sun dawo kan layi. Akwai gurare da yawa da aka yi mana nisa, musamman 'yan kudancin Najeriya. A yanzu ya jajirce akan cewa sai an samu balance irin tsarin da ya zamto akwai shi a kudu, akwai shi a arewa. Wannan abin sha'awa ne.
Ka yi maganar Kano ta tsakiya, duba da kuma an fara jiyo al'ummar Kano ta tsakiya suna ikirarin cewa su fa tun da suka tura wakilin nasa har yanzu ba su ga wani abin a zo a gani a ƙasa ba, har sun ma fara wasu maganganu, kuma ka yi magana cewa kamar ya fara abin a zo a gani wanda su suna ikirarin ba su gani ba.
Ai abin da zaka kalla shine misali yanzu budget ɗin da aka sa zai fara aiki ne a watan farko na sabuwar shekara. Irin ayyukan da ya zuba na empowerment, irin ayyukan da ya zuba na taimakon makarantun islamiyya, irin ayyukan da ya zuba na taimakon makarantu, irin ayyukan da ya zuba na ƙoƙarin dogaro da kai. Waɗannan abubuwan abun ban sha'awa ne. Kai hatta Sanata Barau Jibrin za ka ga cewa ba magana ce ta jam'iyya ba, magana ce ta Kano. Sun tsaya sun haɗe kansu, suna yin dukkanin wani abu da zai ceci wannan al'ummar jihar Kano. Hakan mutane su kwantar da hankalinsu, kuma sannan a ci gaba da yi musu addu'a da kyakkyawan zato. Idan ka tura mutum Abuja, to abin da ka tura ya maka kenan. Mu misali yanzu a municipal, me za mu ce da Injiniya Sagiru Ƙoƙi? Irin aikace-aikacen da yake ƙoƙarin kaiwa da tsayuwar dakarsa gurin gabatar da abin da za su amfane mu, kai ka ce ya yi daɗewa irin ta su Kabiru Alhassan Rurum, wanda kowane lokaci Rurum idan ka kalle shi a majalisa baya zama ko ina, ƙoƙarin da yake shine me zai kawo al'ummarsa, ina al'ummarsa za ta amfana. Wannan ɓangaren majalisar tarayya, wannan ɓangaren majalisar senate, sai mu ce mu mutanen Kano wallahi kakanmu ta yanke saƙa. Idan ka taho hatta maganar shari'a da ake a jihar Kano, shi ma za ka ga abin ban sha'awa ne, abin farin ciki ne, yadda dukkanin wani maga'isa a ƙasar nan ta ɓangaren shugabannin ƙasa, ta ɓangaren lauyoyi, ta ɓangaren 'yan rajin kare haƙƙin bil'adama suka tsaya akan cewa sai an tabbatar wa da mutanen Kano abin da suke so. Domin idan manufar Abdullahi Ganduje, tsohon shugaban jam'iyya, ta tabbata, za ka ga cewa rigimarsa da ya yi da Kwankwaso ita ce rigimar da ta sa aka canja taswira ta sarautar jihar Kano. Hatta turawan mulkin mallaka da suka zo, yadda tsarin sarakunan mu suke haka suka bar su. Amma rigimar Kwankwaso da Ganduje sai da ta jawo Kano maimakon sarki ɗaya muka zama sarki biyar.
To ba ka ganin cewa wannan rigimar ta janyo rashin alfanu a jihar Kano?
Ba ta yi mana wani amfani ba. Idan wannan rigimar aka daɗa amfani da ita bayan mutanen Kano sun zo sun zaɓi ɗan takararsu, sun zaɓi wanda suke ƙauna, sun zaɓi wanda suke so.
Aka shiga kotu, aka yi dogon zance, aka yi ƙaramin zance, aka yi wasali ƙasa, aka yi wasali sama, aka ƙwace wa mutane abin da suka zaɓa. To nan ma rigimar ta yi nasarar canja mana tsarin zaɓen Kano. Zaɓen Kano kenan za ka yi shi kamar yadda za ka yi shi na Kogi, kamar yadda za ka yi shi na Bayelsa. Da haka sai ya zamto rigimar da santsi da taɓo ta yi, rigimar SDP da NRC, ba wata rigimar siyasa da ta cutar da mutanen Kano irin wannan. Sai yasa muke gaya wa mutane cewa da izinin Allah, Allah ba zai kunyata mu ba. Farkon watan Januwari mutanen Kano za su ƙara celebration na musamman domin nasara za ta tabbata.
To ba za ku iya yin abin da ake ta raɗe-raɗi na cewa za a yi sulhu tsakani ba?
To misali wanda ya sulhun sai ka ga wane ne, wanda ya zo da maganar wane ne shi ko me yake so ya ce. Misali yanzu Musa Ilyasu ya yi maganganu da yawa akan sakataren gwamnati Abdullahi Baffa Bichi. Abdullahi Baffa Bichi kwana 3 kafin ya samu rashin lafiya, ni ina tare da shi a kowace rana na gan shi. Tun daga ran da ya samu rashin lafiya har ya fita ya bar ƙasar nan babu ran da ban gan shi ba har wannan ranar. Rashin lafiya ce wanda Allah ya jarrabe shi, wanda mu a matsayin mu na bayi na Allah mun san cewa kowane bawa Allah yana iya jarrabarsa. Kuma idan aka ce za ka ɗauki maganar rashin lafiya ka sa ta a siyasa, in ka ce za ka ɗauki maganar mutuwa ka sa ta a siyasa, wannan ba komai yake nuna ba sai tarbiyyar gidanku, sai irin kalar makarantar da ka je, sai irin kalar goyon da aka yi maka, sai irin kalar kakar da ta ɗauke ka. Don haka wannan ya kamata a ce manya, misali wanda ake iya ganin su manya ko ake ganin su girma, su tsaftace zancen su. Idan misali ka zo ka ƙirƙiri magana da babu ita, ka alaƙanta ta, misali ko ka ce an daki wani, ko ka ce a'a wani ma ya sha duka gashi ya fara murmurewa. Maganar duka a al'adar mu ta Bahaushe, ban sai na ana yi wa ɓarawon agwagwa ne, ko ɓarawon akuya, ko ɓarawon gona, shine wanda za a iya kama lakaɗa masa duka har ya sha da ƙyar. Amma magana ake ta jarrabawa da Allah yake iya wa bawa. Babu wanda ya fi ƙarfin ya rashin lafiya, ko ni zan iya yi, ko shi Musan zai iya yi. Da haka mu tsaftace zancen mu, mu gane cewa siyasa daban, lalura kuma daban. Da haka ban ji daɗin yadda Musa yake ta ƙoƙarin gwama ƙarya da gaskiya ba, ban ji daɗin yadda yake ta ƙoƙarin ya haɗa giya da kunu a guri guda ba, domin wata manufa da yake so ya cimma. Ya kamata idan wasu 'yan social media da ake sayo datar 300 400 sun shiga sun yi rubuce-rubucen su, Musa ya daina ɗaukan nan a matsayin source da zai samu information. A'a, ya samu cikakken labari na abin da ya faru sannan ya zo ya faɗa abin da zai faɗa. Wannan ina ga shawara ce, nasiha ce, amma ka san ba za ka iya raba Kano da ba za ka iya raba su da irin wannan abin ba, domin tun 1979 aka fara samun wanda suke irin wannan. Amma a duk shekara tarihi yana musu hukunci, a duk shekara tarihi yana iya nuna su cewa ga irin kalar tarbiyyarsu, ga irin makarantar da suka halatta, ga irin goyon da suka samu. Mu mutane ne masu tarbiyya, mu mutane ne masu daraja, mu mutane ne masu nutsuwa, sannan kuma muna ajiye komai akan gurbinsa. Insha Allahu jikinsa yana ƙara yin ƙarfi, kuma zai dawo zai ci gaba da yin aikinsa. A sanda zai dawo a wannan lokacin mutanen Kano za su shigo gari suna murna domin kotu ta tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano.